Budaddiyar wasiƙa zuwa ga shugaban shari'a na Najeriya Malami da shugaban banki na Najeriya. Wallahi ku ji tsoron Allah. Saboda personal interest naku kawai kuna rigima da wani, za ku sa talakawa cikin wahala, kuna gani Allah zai baku? Idan kun ce wannan abun da kun zo gyara ne, mun yarda, to mun ji gyara ne. Me yasa ba ku kawo shi 2019 lokacin da za a yi zaɓen da za ku dawo ku ci amfanin zaɓen ba? Ku yi ma 'yan Najeriya explanation lokacin da kuke buƙata, kuke samu muna yawo, muna talanku, muna wahala a kanku, kuna cewa mu shiga lungu, mu shiga sako. Yaya a wannan lokacin ba ku fito kun bata ma talaka rai ba? Saboda kun sani in kun bata mashi rai ba zai zaɓe ku ba. A'a, saboda kuna da personal interest, kuna da rigima da Tinubu, bari ku bata mashi rai, shine kuna bata ma talakawa. To babu ruwan Allah da wannan. To babu ruwan Allah da wannan. Idan ka wahalar da talaka saboda Tinubu, Tinubu mutum ɗaya ne. Talakawan da suka sha wahala, wallahi tallahi alhakin shi wallahi ba zai baku ba. Kamar kai ma Malami yanzu ni kana ban mamaki ma. Bari in gaya maka, na san abin da za ka yi a duniya shine ka daure ni ko ka kashe ni. Amma wallahi tallahi Malami, kai ma ba mutumin kirki ba ne. Ni ka sa ni in yi maka, bari maka, kai ne shugaban shari'a na Najeriya. Akwai kotun da ke gaban ka, kotun Afirka, akwai kotun da ke gaban wannan kotun duniya. To akwai kuma kotun da ke gaban kotun duniya, ita ce kotun Allah. Wannan magana zan yi da kai, zan yi magana da kai ne a kotun Allah. Idan ka isa ka karyata ni, ka kai ni kotun musulunci, a ɗauki Qur'ani ni da kai mu yi rantsuwa, kai in karya nake maka. Wallahi azimu, kai Malami ka zauna da ni a ofis ɗinka, ka sa ni in yaudari wasu mutane in masu karya, ka fito da kuɗi dollars ka aje akan tebur ɗinka, ka sa ni in karya tunanin dollars ɗin za su rufe min ido. Gaban ka ne face to face da kai, wallahi lazimu na ce ma ba zan yi ba. Daga ranar baka kara magana da ni ba yau. Ka san ko ni ba makwadayi ba ne. Dukkan ku wanda muka yi wahala a gwamnatin Buhari, ina so wani minista guda ɗaya na taba zuwa gun shi ya taimake ni da 100,000, ya fito in biya shi. In ka cire Hadi Sirika, dama mai gidana ne, har ma'aikata ya doka mini, wannan mutumin kirki ne. Ka cire Adamu, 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 Adamu kuma har waya yana ɗauka ko ya magana da kai. Ni ban taba san kuɗi shi, amma dai yana saurare na. A cikin ministocin duka da aka yi, ban ɗauke ma kowa hula ba. Duka wani ministan Buhari wanda na taba kiran shi na ce gidanmu an yi suna, matata ta haihu, ya taimake ni. Idan ya daga mani kafa, Allah sini mishi albarka. Me ya ciki? Mu da muka yi muku wahala, Allah ya ba ku dama. Kawai da abu ku zo ku sa talakawa wahala, wallahi Allah ba zai baku ba.
Salamu alaikum.
Wa amin alaikum salam. Ranka shi daɗe, sannu dai.
Da wani ka magana?
Samira ce daga Bauchi.
A Samira Bauchi.
Na'am.
Samira, kwana biyu.
Wallahi.
Ya ƙoƙari?
Lafiya lauran.
Ya haƙuri, saƙo ya yi kaɗan.
Allah sarki, ba komai, na ga sako, na gode.
Allahu akbar.
Ayya.
Me 10,000, 20,000 ni so tura miki, ni tura miki 10,000.
Ayya.
Wani lokaci ana tura.
Allah sarki, ranka shi daɗe, to ai miliyan 10 na gani.
Miliyan 10?
Miliyan 10 na gani, ranka shi daɗe, zero zero guda bakwai na gani.
Zero baka ke gani?
Sosai kuwa, ranka shi daɗe.
Billahi lazi miliyan 10 ta. To yarinya, kina ina ne?
Eh, to ga na airport, yanzu zani Ingila.
Ina za ki taya?
Ingila.
Ko tuma bura uba. Wani yawon?
Ranka shi daɗe, ina dai airport.
Ko wani na ga amin.